Laifin infomanci da lalata da ɓarayi.
Malama Fa'iza, kin tabbata laifin infomanci da lalata da kike da ɓarayi sa aka kama ki?
Eh.
Kin yadda?
Eh.
A wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa? Koko?
A'a, kawai asirina ne ya tonu, shine zan yi ma hukuma gaskiya.
Kin yadda? Wane ne na farko da kika sa aka ɗauka?
Na farko na sa a ɗauki Aminu Mezi da matar shi.
A ina yake?
A nan Rinka.
Cikin gari?
Eh.
A nawa aka fanso shi?
Miliyan 3.
To nawa aka baki kasanki, malama?
50,000 aka bani.
A ina suka haɗu da ke suka baki ƙasa?
A can daji na tadda su.
Wane daji, wace daba kuma?
Daba Alhaji Kacalla.
Waye Alhaji Kacalla?
Ɓarawo ne shi.
Cikin ɓarayi yake shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Kin tabbata?
Eh.
Baki ji tsoron komai ba kuma kika je har wurin?
Eh.
Shi kuma fa, shi da wa?
Shi da matar shi.
Duk mutanen ma da matan suke sa ana ɗauka su kenan.
Eh.
Har gida ake tada su a ɗauke su?
Eh.
To shi nawa aka fanso shi shi kuma?
Miliyan 2.
Shi da matar shi?
Eh.
To akwai cikinsu wanda kika sa aka kashe ne cikin waɗannan mutanen da kika sa aka ɗauka?
Armaya.
Armaya?
Eh.
Ok, to shi me yasa kika sa aka kashe shi?
Shi ɗinki na kawo.
Kika kawo mashi?
Bai ɗinka min ba.
Eh.
To da bai ɗinka min ba sai na amshi abuna.
Na'am.
Shi ne sai na sa aka kashe shi.
Ɗaya huɗɗar da kike yi da ɓarayi ta lalata kamar yadda kika faɗa. Da gaske kina zuwa kina lalata da su ne?
Eh, ina zuwa.
A ina da ina, wace daba kike zuwa kuma da wa da waye kike amfani da shi?
A can daji muke haɗuwa.
Daji?
Eh.
Dabar wa?
Daba Alhajin.
Daba Alhaji?
Eh.
Can suke ɓarayin?
Eh.
Da wa da wane ne?
Ciyaman.
Ciyaman ɓarawo ne ko limami ko ciyaman ɗin local government ne?
Ɓarawo ne.
Nawa ce, nawa ina?
Na Alhaji Kacalla.
To sai kuma ina?
Sai babanta.
To shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Sai kuma wa?
Sai Ɗan Ladi.
To sai kuma wa?
Sai Dare.
Dare shi ma ɓarawon ne?
Eh.
To duk kin tabbata ɓarayi ne waɗannan?
Eh.
Duk kuma suna lalata da ke?
Eh.
To Malama Fa'iza, yanzu wannan kamun da aka yi miki, kin yi nadama bisa ga wannan kamun da aka yi miki?
Eh, na yi nadama.
Kin yi nadama, malama?
Na yi nadama.
Yanzu ina mahaifiyarki take?
Mahaifiyata tana daji.
Daji?
Eh.
Daidai ina?
Daidai wajen gidan shi Alhajin.
Shi Kacalla?
Eh.
To wa take aure a can yanzu?
Wanne ana ce mashi wai Ɗan Barno.
Ɗan Barno?
Eh.
Ɓarawo ne?
Eh.
Ko ko Barno yake?
To haka nan dai ake ce mashi Ɗan Barno.
To shi take aure?
Eh.
To ke yanzu baki da buƙatar ki aure, ki yi aure?
Ni ina buƙatar in yi aure.
To Waye cikinsu zai aure ki?
Ni wanda nake so yanzu.
Eh.
Ina so wannan ya aure ni.
Wane ne?
Wannan gashi nan.
A ke kuma wanda ma zai aure ki baka san shi ba kenan. Can cikin ɓarayi yake ko ko a cikin mutanen kirki yake? Wane ne abokan yin wannan hulɗa taki da infomancin da ita lalata?
Abokan aiki na.
Eh, wanda kike yi, eh.
Akwai Fauziya.
Fauziya?
Eh.
Yar ina ce ita Fauziya?
Yan nan Gimi ce.
Ita ma Gimi take?
Eh.
Yanzu haka tana Gimin?
Yanzu haka tana Gimi.
To sai kuma wa?
Ita kenan.
Ita kaɗai ce?
Eh.
Ita me kuke ita, infomanci ko ko lalata kuke zuwa da
Ita lalata muke zuwa da Eh.
Ba ta infomanci? Kin tabbata?
Eh.
Masu kallon mu, haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce a mugu ba shi da kama. A wannan yarinya duk wanda ya ganta zai ɗauka yarinyar kirki ce wadda ba ta da wurin zuwa sai makarantar Islamiyya da ta boko, in ko mata aure ce ƙila matar kirki ce. Amma abin mamaki, wannan yarinya da ita ake haɗa kai ana garkuwa da mutane ana karɓar kuɗin fansa. A cikin wannan bidiyo a wanda za mu kawo muku za ku ji labari dalla-dalla yadda take ake haɗa kai da ita ana garkuwa da mutane. Wanda abun mamaki har akwai ɗaya daga cikin mutanen da ta sa an kai garkuwa da shi ta sa an kashe shi. Wanda sanadiyyar kawai ta kawo mai ɗinki, wanda kayan da ta kawo mai a bai ɗinke mata ba. Wanda bayan ta sa an yi garkuwa da shi an karɓi kuɗin fansa kuma ta sa an kashe shi. Wanda a baya ga wannan mummunan aiki da take yi na karɓan ko in ce kitsawa ana garkuwa da mutane, kuma takan tashi takanas ta Kano ta je har a cikin rugar ko in ce dabar Hilanin ko in ce dabar 'yan bindigar su yi lalata da ita.
Ta bayyana dalla-dalla waɗanda take zuwa wurinsu da waɗanda ta yi garkuwa da su da kuma adadin mutanen da ta sa an kai garkuwa da su da kuma waɗanda ke lalata da ita, wanda abun ban mamaki. Ya kamata a ce tana son ta aure ɗaya daga cikin waɗannan 'yan bindiga waɗanda suke lalata da ita, amma ba ta son ta aure shi, sai dai ta aure ɗaya daga cikin mutanenmu na cikin gari waɗanda mutanen kirki ne. Kenan ita kanta ba ta son, tana ƙyamar waɗanda ke wannan aika-aikar. A cikin wannan hira haka za ku ji zantawar da an kai da ita, wanda ta yi bayani dalla-dalla inda mahaifiyar take, wadda ita kanta mahaifiyar tana auren ɗaya daga cikin 'yan bindigar ne. Wanda sannu-sannu dai jami'an tsaronmu suna ci gaba da samun nasarar kama waɗannan ɓata gari. Wanda a kullum kamata al'umma duk sun ga wani abun ƙi su sanar da jami'an tsaro mafi kusa da suwa domin ɗaukar matakin da ya dace. Ga dai cikakkiyar zantawar da an kai da wannan matashiya bayan ta faɗa komar su jami'an tsaro a lokacin da sun ka kama ta. Ga cikakkiyar zantawar da sun kai da ita, wadda an kama ta ne a ƙaramar hukumar mulkin Safana ta jihar Katsina. Allah shi kawo mana ƙarshen waɗannan mutane masu ƙoƙarin tada zaune tsaye a cikin al'ummu. Ga cikakkiyar zantawar da an kai da ita.
Ni Fa'iza Haruna.
Gimi.
Gimi.
Ranka.
Rinka.
Na yi alƙawari.
Na yi alƙawarin zan bayyana ma hukuma gaskiya al'amarin laifukan duk abin da na aikata.
gaskiya A Malama Fa'iza, wani laifi kika yi wannan hukuma ta kama ki?
Laifin infomanci da lalata da ɓarayi.
Malama Fa'iza, kin tabbata laifin infomanci da lalata da kike da ɓarayi sa aka kama ki?
Eh.
Kin yadda?
Eh.
A wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa?
A'a, kawai asirina ne ya tonu, shine zan yi ma hukuma gaskiya.
Kin yadda asirinki ne to nisa za ki faɗi gaskiya, Malama Fa'iza?
Eh.
To Malama Fa'iza, akwai fa buƙatar ki ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi yadda za ta gamsu da abin da kika gaya mata na gaskiya ne. Kin amince, kin yadda?
Eh, na amince, na yadda.
To daga cikin laifi na infomanci da kika ce kin yi, sau nawa kika kirawo ɓarayi suka ɗauki mutane?
Sau biyu na kirawo su.
Sau biyu?
Suka ɗauki ɓarayi, suka ɗauki mutane.
To wane ne na farko da kika sa aka ɗauka?
Na farko na sa an ɗauki Aminu Mezi da matar shi.
A ina yake?
A nan Rinka.
Cikin gari?
Eh.
A nawa aka fanso shi?
Miliyan 3.
To nawa aka baki kasanki, malama?
50,000 aka bani.
A ina suka haɗu da ke suka baki kasan?
A can daji na tadda su.
Wane daji, wace daba kuma?
Daba Alhaji Kacalla.
Waye Alhaji Kacalla?
Ɓarawo ne shi.
Cikin ɓarayi yake shi ma, ɓarawon ne?
Eh.
Kin tabbata?
Eh.
Baki ji tsoron komi ba kuma kika je har wurin?
Eh.
Dama kina zuwa ne ko a'a baki zuwa?
A'a, ba ni zuwa dai, kawai dai yanzu ne na samu kaina.
To Malama Fa'iza, sai na biyu, na ji na farko, sai na biyu a ina ne shi kuma kika yi?
Sai Armaya.
Armaya?
Eh.
Shi kuma wa, shi da wa?
Shi da matar shi.
Duk mutanen ma da matan su kike sa ana ɗauka su kenan?
Eh.
Har gida ake tada su a ɗauke su?
Eh.
To shi nawa aka fanso shi shi kuma?
Miliyan 2.
Shi da matar shi?
Eh.
To akwai cikinsu wanda kika sa aka kashe ne cikin waɗannan mutanen da kika sa aka ɗauka?
Armaya.
Armaya?
Eh.
Ok, to shi me yasa kika sa aka kashe shi?
Shi ɗinki na kawo.
Kika kawo mashi?
Bai ɗinka man ba.
Eh.
To da bai ɗinka man ba sai na amshi abuna.
Na'am.
Shi ne sai na sa aka kashe shi.
Suka kashe shi?
Eh.
To, ita matar tashi an kashe ta ko ba a kashe ta ba ita?
A'a, ita ba a kashe ta ba.
An dawo da ita, ta dawo?
Eh.
Yanzu haka tana nan Rinkai?
Ta dawo amma ta bar garin.
Ta bar garin, ba ta garin yanzu?
Eh.
To Malama Fa'iza, daga ɓangaren infomanci kenan, na ɗaukan mutane, ɓangaren ɗaukar kuma korar dabbobin mutane fa, waye, dabbobin waye kika kira aka ɗauka, aka kora?
Wani mutune ne na.
A ina yake?
A nan yake, Sabuwar Unguwa.
A wane gari?
Na Rinka.
Cikin garin Rinka?
Eh.
Eh, Sabuwar Unguwa?
Eh.
Wa meye sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
To da mi da miye aka kore nashi shi kuma?
Awaki.
Da Har guda nawa?
He shanu.
Ban san ko guda nawa ne ba.
To da aka saida nawa aka baki kasanki?
60,000.
60,000?
Eh.
A'a, to can shi su Armaya nawa aka ba da kasanki?
60,000.
Shi ma 60?
Eh.
Shi kuma su Aminu Mezi, shi kuma aka baki kasanki?
50,000.
Shi kuma 50,000?
Eh.
To 60,000 60 sau biyu, sai nan kuma 50,000?
Eh.
Kin tabbata wannan bayanin na gaskiya ne kika faɗa kan?
Eh.
Ki ji tsoron Allah, Malama Fa'iza.
Na yi jin tsoron Allah.
Kada ki ƙari bisa ga laifin da baki aikata ba. Wanda kika san kin aikata shi kawai za ki gaya wa, Malama Fa'iza.
Shi na fi aikata kuma shi na faɗi.
Shi kaɗai ne?
Eh.
To sai ɗaya hudar da kike yi da ɓarayi ta lalata kamar yadda kika faɗa. Da gaske kina zuwa kina lalata da su ne?
Eh, ina zuwa.
A ina da ina, wace daba kike zuwa, kuma da wa da waye kike amfani da shi?
A can daji muke haɗuwa.
Daji?
Eh.
Dabawa?
Daba Alhajin.
Daba Alhaji?
Eh.
Can suke ɓarayin?
Eh.
Dawa dawa ne ne?
Ciyaman.
Ciyaman ɓarawo ne ko limami ko ciyaman da local government ne?
Ɓarawo ne.
Nawa ce nawa ina?
Na Alhaji Kacalla.
To sai kuma ina?
Sai babanta.
To shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Sai kuma wa?
Sai Ɗan Ladi.
To sai kuma wa?
Sai Dare.
Dare shi ma ɓarawon ne?
Eh.
To duk kin tabbata ɓarayi ne waɗannan?
Eh.
Duk kuma suna lalata da ke?
Eh.
To Malama Fa'iza, yanzu wannan kamun da aka yi maki, kin yi nadama bisa ga wannan kamun da aka yi maki?
Eh, na yi nadama.
Kin yi nadama, malama?
Na yi nadama.
Yanzu ina mahaifiyarki take?
Mahaifiyata tana daji.
Daji?
Eh.
Daidai ina?
Daidai wajen gidan shi Alhajin.
Shi Kacalla?
Eh.
To wa take aure a can yanzu?
Wanne ana ce mashi wai Ɗan Barno.
Ɗan Barno?
Eh.
Ɓarawo ne?
Eh.
Ko Barno yake?
To haka nan dai ake ce mashi Ɗan Barno.
To shi take aure?
Eh.
To ke yanzu baki da buƙatar ki yi aure?
Ni ina buƙatar in yi aure.
To Waye cikinsu zai aure ki?
Ni wanda nake so yanzu.
Eh.
Ina so wannan ya aure ni.
Wane ne?
Wannan gashi nan.
A ke kuma wanda ma zai aure ki baki san shi ba kenan. Can cikin barayi yake ko a cikin mutanen kirki yake?
A cikin mutanen kirki tsaki.
To kina so yanzu ki tuba dai daga laifukan da kike aikata?
Eh, na tuba ma na gama.
Kin yi nadama?
Na yi Na yi nadama.
Kin yi nadama? To Ubangiji Allah ya sa hakan ya kasance da gaske kike. Daga cikin wannan hudai, suwa suwa ne ne abokan yin wannan hudda taki da infomancin da ita lalata?
Abokan aiki na?
Eh, wanda kike yi, eh.
Akwai Fauziya.
Fauziya?
Eh.
Yar ina ce ita Fauziya?
Yan nan Gimi ce.
Ita ma Gimi take?
Eh.
Yanzu haka tana Gimin?
Yanzu haka tana Gimi.
To sai kuma wa?
Ita kenan.
Ita kaɗai ce?
Eh.
Ita mi kuke ita, infomanci ko lalata kuke zuwa da Ba ta infomanci?
Ita lalata muke zuwa da Eh.
Kin tabbata?
Eh.
To mun gode sosai sosai, Malama Fa'iza, da wannan ƙoƙari da kika yi mana hukuma mai albarka, wato Community Watch Corps Katsina, hedikwata ta da ke Safana. Mun gode da wannan gaskiya da kika faɗa a gare ta bisa ga neman ta sassauta maki, taimaki adalci, taimaki hukunci bisa ga laifin da kika aikata.